Samari su suka sanya 'yan mata bilitin da shigar banza. Domin da samari, kamar yadda suka ce sai farar mace komai ya ce, sun ce sai mace mai kamala, to da da yawan 'yan mata sun zama kamilallu. Amma sai suka ce farar mace komai ya ce. Su kuma wasu 'yan matan sai suke ganin su idan ba farare ba ne, kamar ba za su samu mazajen aure ba. Idan muka koma ɓangaren shigar banza a TikTok, Instagram, Facebook da sauran dandalin sada zumunta na zamani, mafi akasari 'yan mata suna yin shigar banza ne domin a tunaninsu ta haka ne za su hilaci maza. Su kuma mazajen da suke da aure, wani abin haushi, matansu a gida mafi akasarinsu ba za su yi kwalliya ba sai za su fita unguwa.
Makarantar Masoya. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Idan ma suna da yara ƙanana su fara kukan nima, umma zan biki. Wani abin takaici kuma wasu mazajen idan suka yi aure ba za su taɓa saiwa matarsu kayan kwalliya ba. To, wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta, wadda ya jefa mata da maza a wannan zamanin cikin halin ha'ula'i da mace-macen aure. Idan muna so mu zauna lafiya mu cimma abin da muke da buƙata, tabbas sai mun sauya daga inda muke a yau. Idan kuwa ba haka ba, to 'yan mata da yawa za su ci gaba da kokkoɗar da jikinsu don hankoron cewa maza sun ce sai fara, ita ma sai ta zama fara. To amma abin nazari da dubawa a nan shine, shin ka taɓa ganin matar da ta yi mai ta haifi farin ɗa? Don waɗansu suna cewa farar mace alkyabbar mata. Eh, idan farin nata a haka aka halicce ta ba? Ka je kai wa yarinya ƙarya, wai kai ai waye, hans gaye, waye waye, kana matakin kaza, kuma baka kai mataki na ɗaya ba ma, ballantana na biyu ko ka kai mataki na uku. Ita kuma ta fito maka fes tana ƙamshi, ƙarshenta ita da ƙannanta suke kwana a ɗaki ɗaya. Duk da kuma samarin da yawanku a shago kuke kwana, wani ma idan ka shiga ɗakinsa ba kai saka haɗi yawu ba, amma a waje sai ku gansu fes. Babban burinsu ya za su sace zuciyar budurwa, ita babban burinta ya za ta sace zuciyar saurayi. Wata tana da samari aƙalla 10, wani yana da 'yan mata aƙalla 10. Kuma wai a haka sai ya tashi aure ya fatan Allah ya ba mu mace ta gari, ko kuma Allah ya ba mu mazaje na gari, alhalin shi ko ita ba na gari ba ne. Oh, a hakan? To wallahi da sake, duk wanda yake so ya samu mace ta gari ko ta samu miji na gari, to wajibi ne sai kun zama na gari. Kuma wani abin sha'awa a nan shi ne, ga ku da kyanku, ‘yan matan yanzu ni ban gama mummuna ba kwata-kwata. Amma to me ya ja da har sai kun yi tallan kanku ta shigar da bata dace ba? Haba ƙanwata, haba yayata, wallahi kina da kyau da matsayi, amma kuma a ce sai kin ɓata rayuwarki sannan za ki samu mijin da za ki aura? Hattara. Ko kun san cewa da yawan samarin da suke 'yan kwalisa a waje da 'yan mata ba kowa ne yake iya riƙe kambunsa ba a lokacin da aka yi aure na wannan kwalisar? Wata za ku ganta fes da ita a waje, amma wallahi shekara ɗaya sai kaga duk ta sakwarkwace. Wata za ku ganta fes a waje, amma idan ta shiga daga gidan miji sai ka ganta dandanan ta tsufa. To akwai abu guda biyu da suke jawo haka. Wata namijin ne yake tsofar da ita, rashin tausayi, rashin bata kulawa, rashin kwanciyar hankali, rashin iya soyayya da sauransu. Wata kuma ita take lalata kanta. Idan ta shiga cikin gida sai ta ganin ai ta tsira tunda ta samu mijin aure. To daga nan kuma shikenan sai ta daina kwalliya, dama bata iya girki ba, dama waccan kwalliya zuwa take ake mata, bata koya ba. Daga nan shikenan ta sakwarkwatar da kanta, shi kuma sai ya ɗauki hankalinsa daga kanta ya ka kallon irinta a da a waje. To wannan duka laifin guda biyu ne na kowane ɓangare. To amma akwai hanyar da za a ba gyara.
Matuƙar za a shiga makarantar soyayya. Soyayyar nan da ake magana ba wai ina son ki kina so na a baki ba, a aikace. Lokacin da zai fita, ki kissing ɗin shi, ki mishi addu'a, ki lallame shi, in ya dawo ki mishi shagwaɓa, ki kula da shi, a aikace ba a baki ba. Shi ma haka, yana tare da ke, ya baki kulawa, yana waje, ya taɓa ki a waya. Idan bai dawo ba, ya baki haƙuri. Idan ya dawo, ke ka murna da ganinki. A aikace ba wai a baki ba. Waɗannan za su taimaki rayuwarmu, su kuma haska mana tsohon alkawarin da muka yi a baya na kula da juna. Amma ina mai tabbatar muku, matuƙar a ganin idan an yi aure shikenan an wuce wannan matakin, to wallahi Allah babu inda za mu ci. Wannan da gaske nake muku, kun ji ma na rantse ko? To muna son labarin soyayya, muna son yin soyayya, muna so mu aikata soyayya, to amma kuma ba ma yin ta bisa ƙa'ida, ba mu san yaya za mu yi ta ba, sai dai a baki. A bakin ma wasu ba su iya ba, furucin ma da za su yi ba su san ya za su yi ba. Oh, kai masoyi ne? Ko kuma ke masoyiya ce, amma baki ma iya soyayyar ba. Oh, to ina ka iya? Matarka ta yi maka wani abu kana ta masifa. Budurwarka ta yi maka wani abu ka yi fushi. Ai dama ita ce tana so na, ai dama shi ya ce yana so na. In haka ne to kowa ma ya kama gaban shi mana. Oh, to kuma haka za ku yi auren? A lokacin da ake tunanin ba a so kowa ya kama gaban shi? Hattara masoya, ku kula. Wannan fa shawara ce wallahi mai kyau. Ba za ku fahimci abin da nake faɗa ba. Da yawan ku sai nan gaba. Amma ina ba ku shawara ne da sassanyar murya. Ku yi hattara, ku kula, ku kula, ku kula. Ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan shiri Makarantar Masoya.